إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugabannin wannan ƙungiya Kwantagora, ‘yan uwa mahalarta wannan masallaci na unguwar Nasarawa, Kwantagora Local Government, Niger State, Nigeria, baki da 'yan gida masu sauraronmu ta rediyon tarayyar Nigeria Kaduna, ƙarƙashin Alhaji Ibrahim Habibu Yagot, da kuma Prestige Radio a ƙarƙashin Ciyaman Sani Basket, da kuma Landmark wanda Alhaji Rabiu mai budget Kwantagora ya ɗauki nauyi, Manara TV ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a social media, sauran kafafenmu irin rediyo Koro ne Busa da ke Barko, maza da mata, muna yi muku gaisuwar musulunci a wannan maraiciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ne 12 ga Ramadan, hijira shekara 1442, ya yi daidai da 24 ga watan Afrili, miladiyar haihuwar Annabi Isa da Maryam Isa alaihi salatu wassalam, shekara 2021. Yan uwa, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta alqur'ani saboda ranar kiyama zai zo yana ceto ga masu karanta shi, ma'ana masu yawan ta'amuli da shi. Allah ka ba Qur'ani ceton mu ranar alkiyama. Muna suratu Ibrahim, sura ta 14 kan aya 31 insha Allah. Ikra.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
To, kulli ibadi, ka gaya ma bayina, yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum. Wannan jaddada umarni ne na Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar an ce mu dawwama cikin aikin da aka umarce mu da shi na addini. Ya kuma kira mu ibadi, wannan ya girmama mu. Allah ya girmama mu da ya kira mu bayan shi, domin ba duk al'ummarsa yake nufi ba, yana nufin musulmi muti'in, wayanda suke masu biyayya, suna yake kira da sunan bayi nai. To tun da ya kira mu a matsayin bayi nai, ya tausaya mana. To amma al'amarin Ubangiji shine ba suna ba ne, bin doka ne. Don haka ya ce a gaya mana yuqimu salata, su tsaye da sallah, yuqimuna salata, su tsaye da sallah. Tsaye da sallah shine kiyaye sallah akan ilimi. Zamana mutum zai yi sallah amma akan ilimi, ya hada da ɗahara, tsarki, da rukuninta da sharuɗin sallah. Mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye, kuma ya lizimci sallar nan tare da jama'a. Wannan yana Cikin tasirin sallah a yi ta tare da jama'a. Mafi yawan mutum ya dinga sallah shi kadai kamar ba sallah yake yi ba. Sannan wa yunfiqu mimma razaqnahum. Ubangiji ya ce a umarce ku bayan kun kiyaye sallah kun cika ka'idojinta yau da gobe, to cikin ɗan abin da Allah ya ba ku na arziki ku ci, ku ɗebo wani abu daga ciki ne ku ciyar. Aya kamar ta san muna kan lokacin ciyar da marayu, balle ma yanzu ba marayu ɗaya na ke buƙatar ciyarwa ba, akwai uwayen marayu. Ka yi ƙoƙari ta koyaya ya zama na akwai wanda zai ci abinci ƙarƙashin gumin jikinka ta hanyar buɗin baki tare da wani, ko kuma in ka raga ka ɗan fito da shi ka nemi wani almajiri ka bashi, musamman abinci mai kyau. Ɗan ɗebo daga abincinka mai kyau tun bai lalace ba, tun ‘ya'yanka da kai ba ku sa hannu kun ka ya mutsa miyar ba, sai ku ɗan yanke wani sashe ku ba miskini, domin an ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku iya samun gafara Allah ba ko aljanna ko wani abu mai kyau ko lada sai kun ciyar daga nau'in abin da ranku ke so. Kana son abin ka yi kyauta da shi. Don haka yana da kyau kullum Allah yana kwaɗaitar da ku a ciyarwa. Kada ka damu da ƙarancin abin da kake da shi, ko ƙaƙane ka taimaka wani ya samu amfani ta hanyarka. Alhamdulillah. Sannan su yi haka min qabli sirran wa alaniya. In za ku ciyar, za ku taimaki jama'a, za ku ciyar gwargwadon yanayin sadaka ɗin. Akwai sadakan da za a iya yin ta bayyane ba illa ba ne, kamar lancin na marayu. Za ka ba da taimako amma bayyane ne don a kwadaitar da saura su ma kowa ya ji zabura ya bayar. Don al'adar ɗan adam in ya ga shi ɗaya na sai ya rafa shi, amma in ya ga tare da jama'a sai ya samu ƙarfin gwiwa. Don haka wurin lancin kana iya ba su abin da ka bai bayyane, wannan ba zai cutar da kai ba matuƙar kana da kyakkyawan niyya. In an ce sirran, wannan fasinal kyauta ce tsakaninka da wani mutum, za ka ba shi sadaka ko za ka ba shi kyauta, sai ka yi ƙoƙari ka yi mai wannan ba tare da ka yayata shi cikin duniya ba. Ka gana da shi ka ba shi asirce, ya fi lada. Ko da cikin jama'a ka ce mai wani ga wannan, ba laifi, amma dai ba haka an ka hiso ba. Domin Allah ya ce waye in tubdu sadaqa aw tukhfuhu.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم والله يعلم ما ويكفر عنكم سيئاتكم.
Abinda subhanahu wa ta'ala ya ce, wato in kuka tashi ba da sadakan ku kuka basuwa a bayyane amma tare da kyakkyawan niyya, fa ni'im mahi, madalla. Domin abin nan niyya ku mai kyau wanda ba kun yi niyya ku tallata mutum ba, kun yi ne saboda Allah. Amma wa in tukhfuha, in kuka ɓoye ta, wa tu'tiyal fuqara, kuka baiwa miskinai asirce, to gaskiya kukan ku ya yi muku tsalki, ya yi muku alkhairi, kuma ina yiwa ya fi lada, domin babu wata shubuha da ta shiga ta yabo wani ya yaba maka ko kuma wani abu. Abinda Allah yake cewa a taƙaice mai suratul baqara, qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun.
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى.
Wallahu huwal gani wal ganiyul hamid.
والله هو والله هو الغني الحميد.
Abinda subhanahu wa ta'ala A cikin wannan aya menene? Qaulun ma'rufun. Da Allah kawa talaka magana mai kyau, ka sake mai huska, ka yi mishi magana mai daɗi, khairun min sadaqatin, ya yi ka ɗauki sadaka ka bashi a alhali ya taɓa azan, cuta za ta biyo baya. Ka je ka yayata magari cewa ai kake ci da shi, kai ka bashi abu kaza. To da Allah ka ƙyale shi talakan shi da mutunci ne ba tare da ka bashi komi ba, yahi. Wannan fahimta haka Ubangiji ya hukunta a cikin nassin Alkur'ani. Allah ma ya zargi mai haɗari wanda zai yi alkhairi amma ba don Allah ba, yana yi ri'a'an nas. Allah ya ce shi hukunci ne, wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. Shi Allah ya zarge shi inda za ka yi ciyarwa, ka yi sadaka don jama'a su gani ba don Allah ba, to an caje ka da cewa ba ka yarda da Allah ba. Don inda ka yarda da Allah yana ganin ka, ni ruwanka da jama'a su ganka. In ka yarda da Allah yana biya, ni ruwanka da mutane su yabe ka su ce ka basuwa, tunda akwai mai biya kuma akwai mai ganin ka, huwallah, shine Allah. Allah ya ce to in dai har ba ka iya sadaka sai duniya ta sani, to baka yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, ko kuma ranar lahira ba ka yarda da lahira ba. In ka yarda da lahira to ka kusan komi na lahira rubuce ake yin shi, kenan Allah zai rubuta maka abinka. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ya ku bayina, ku ciyar da dukiyarku saboda Allah, ɓangaren addini ko ɓangaren tallafi na bayan Allah. Ku ciyar bayyane sirran asirce ko kuma ku ciyar bayyane. Abinda Allah ke lura da shi niyoyinku, innama la a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Don haka ɗayan biyun nan kuka yi bayyane ko asirce, Allah dai yana duban niyoyin da kuka yi amfani da shi, saboda haka yana kwadaitar da ku haka. Ku yi ƙoƙari ku ciyar da arzikinku ta hanya sadaka min qabli, kafin rana ta zo, an yi atiya yawmun, kafin wani irin yini ya taho wanda wannan yini la bai'un fihi wala khilal. Yadda muka san ma'anan Qur'ani gwargwado, abin da muka saba gani bai'u a cikin Alƙur'ani, mun saba ganin shi ciniki, saye da sayarwa. Lahira kuma babu saye da sayarwa. Lakin huna kalman ba haka abin da ahlul ilmi suke so a fassara ta ba. La bai'un fihi, bai'u huna alfida, babu fansa shine bai'u. Babu fansa wadda za ka ba da wani abu abin nan a fanshe ka, kamar yadda suratu Ma'arij ta wani yayi nema a yi mai, Allah bai yarda ba. Wannan shine kalmar bai'u. Raddul Azhan bai fassara ta ba, amma dai sauran mutawwalat na mufassirin rahimahumullah sun fassara a bai'u a matsayin khilal, ma'ana fansa, fida, yani fida a matsayin fansa. Wallahu a'lam, idan wani ya fassara ta da bai'u a matsayar ciniki, saye da sayarwa, haza la ba'asa an dalik, saboda Qur'ani yana da faɗi idan an fassara shi akan ilimi. Wala hilal, menene hilal? Su ne abokane. Ina za mu samu uwa wannan kalma don ta fito mana da fassara? Sai suratul Shura. Al-ahillau.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقون.
Al-ahilla, masoyan juna, abin nan asdiqa, masu gaskata juna wurin soyayya. As-sadiqa, wanda yake babban abokinka, babban masoyinka, amininka, shine Allah yake cewa al-ahillau, masoyan juna, abokai, ranar alkiyama.
Dai soyayya bata zo ƙarƙashin sunna ba, soyayya bata zo ƙarƙashin addini ba, ba'dhum li ba'din adu, sashen su da sashe za su bayyana maƙiyan juna, za su yi ƙiyayya da juna ranar alƙiyama. Illal muttaquna, sai dai waɗanda soyayyan su ta zama soyayya ce ta tsoron Allah, abuta ce ta sunna. Dalilin agaji yana agaji, kana agaji na sunna, yasa ya zama abokinka. Shi malami, kai malami na da'awa, shi yasa ya zama abokinka. Kai alarama, shi alarama, kai mai zuwa wa'azi, shi ma mai zuwa wa'azi. Shine dalilin da aqidan ku ya zama ɗaya har ya zama abokinka. Wa'annan kan ba za su yi ƙiyayya da juna ba. Amma duk wanda yake shaye-shaye yana yasa ya zama amininka, kuna shaye-shaye wuri ɗaya tare, santa wuri ɗaya, wurin da ‘yan matan ku wuri ɗaya, wurin sata da za ku haɗu wuri ɗaya, wurin caca ku wuri ɗaya, abubuwa duk da za ku yi, za ku yi su ne wuri ɗaya. Wannan shi ya ja muku soyayya da juna. To wayannan subhanahu wa ta'ala ya ce za su ƙiyayya tsakaninsu za ta bayyana ranar alkiyama, sai istisna'in ƙiyayya wanda aka yi ƙarƙashin addini. Don haka hilal a nan na suratu a Ibrahim yana magana ne akan abokai masoyan juna waɗanda sun kai makura ga soyayya da juna. Wannan rana soyayya ba ta da riba, ba ta amfani, matuƙar ba addini ya haɗa soyayya ba. Na
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
to menene? Allahu allazi khalaqa as-samawati wal ard, wanda ake kira a bauta mai, wanda kuma ke umarni yau da gobe ga abin da ya shafi ibadat da tauhidi, ba ya yi amfani da ƙarfi na ilahiyya ya ce ku yi abu kaza, ku bar abu kaza, ba kuma gwahamaye ba ya tattare wuri cewa wai abota mai shi kadai. Abin akan dalilai ne, ayyuka ya yi ƙasa, ya yi maku ƙasa, wa'inda ba a samu wanda ya yi muku wanda ka iya yin su ba. Ba wai a ce ya yi amma abin bai yi kyau ba, bai ma iya yin su. Abin nan da Allah ya maku shi kadai ke iya yi ne. Wannan shi ne abin da ya sa kuma tun da ba mai iya yi muku abin da ya maku, a to ai ya cancanci ya gaya muku cewa shi ne kaɗai abin bauta. Na farko, Allahu alladhi lahu ma fis samawati, Allahu alladhi khalaqa samawati. Ay subhanallah. Ubangiji shine wanda ya halicci sammai a mulkan wa halkan wa abidan, ƙarƙashin mulkin shi suke. In an ce mulki na sammai da mulki na ƙasai, wato ikon tsai da su bisa ga hal ya zama na ba su wargaje ba. Wannan yana cikin aikin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Na farko, shi ya samar da halittar samai bakwai. Na biyu, shi ya samar da halittar ƙasai bakwai. Abin da ke tsakankaninsu shi ya samar da shi, ba ma samar da shi ba, kuma shi an riƙe da lalurar su don kasu wargaje su lalace. Don haka ko shi kake ganin su bisa inganci. Shi ne ya ce wal'ar ko da ƙasa. Ƙasa in an diba ƙasai bakwai, mutane na ciki, jinnu na ciki, dabbobi da ƙwari da ciyawa da tsuntsaye da itace.
Duka in kun diba ba wanda ya samar da su ba Allah ba, kuma shi ke tsaye ga riƙe su, ya kashe wanda ya tashi kashewa, ya bar wanda ya tashi bari. Kenan ba mulki ne kawai Allah ke gwada mana ba, ƙoƙari aka yi mana ƙasa. Ai abin da ya sa tsohonka yake da girma gare ka har ana iya sa ka wuta in ba ka fake ɗa'a ka gare shi, ba wani abu ba ne, saboda ɗawainiyar da ya ɗauka taka ka kai inda ka kai. Haka na mahaifiyarka, duk da ba halitta ka ta yi ba, amma ta sha wahala wurin lalurar ka zo duniya haka zan abin ƙwarai, tun ciki haihuwa ce wata 9, reno na shekara 2 ko kusa ga shekara 2, abubuwa dai ga sunan da yawa an wahala a kanka lokacin kana tata kana rairaye, har cizon ta ka shayi da nononta, abubuwa da yawa ka yi mata, ajabatun fitsari da ba haya da tumbuɗi, abubuwa da yawa na cutarwa ka cutar da ita. Wannan shi yasa aka ce to in ka wulaƙanta ta za ka shiga wuta. To shi ma Ubangiji abin da ya ba tsarin a ce an yi mai kashi ko wani abu ba ne, shi gaba ɗayan duka har da tsohuwar taka da tsohonka da tsohon tsohonka da tsohuwar tsohuwarka da kai da matarka da 'ya'yanka da jikinku da tahiyar da ku, shi kaɗai ke yi, duka shi ya yi. Rabbukum wa rabbu aba'ukumul aqdam, shine Ubangijinku kuma shine ubangijin babanninku da daddu, ma'ana iyaye babanninku da babannin babanninku, kakanninku da kakannin kakanninku, babu wanda ya ɗauki wannan nauyi sai Allah subhanahu wataala. Don haka ya ce wa anzala minas sama'i ma'a, kuma ikon Allah Ubangiji yana sassaukar da ruwa daga sama. Ku dibi ruwan da an kai mana shekaran jiya, mun kai azumi arha arha. Kuma asalin ruwan wato an yi su ba mu ɗauka wannan yana ciki ba, amma sai da sun ka amfane mu. Ku dibi tsarin saukar da ruwa, sai ce anzala minas sama'i ma'a, ya saukar da ruwa daga sama. Dibiyan da ruwa ke sauka cikin wani girgije, wannan girgije da an buɗe hanya shi ya zubo muku ruwa, da duk wanda an kai ma ruwa ga kai ne yana mutuwa. Amma sai an ka tanadi rariya wadda ruwan ke zuba kanta, sai ta wace ruwan, sai su sauko ƙasa tap tap tap, har ya zama na ana iya farkon su har ƙarshen su a zuba maka kashin ruwa amma baka mutu ba. Yara ma ƙanana hitowa ma suka suna gudu suna wasa cikin ruwa. Wani lokaci matan kuma su hito ana musu ruwa suna yawo cikin gida, su yi nan su tara bokiti su yi wannan su yi girki, komi bai same su ba. Wata kyauta ce cikin kyauta. Kyauta ta farko an yi muku ruwa, kyauta ta biyu kuma an yi muku ruwan ta yadda ba za su halaka ku ba, alhali asalinsu jikinku bai iya ɗaukar su. Kyauta ta uku, Allah ya yi la'akari da dukiyarku da ashin da ƙasa, ran kasuwa kuke kun shinhiɗa tireda, in an zubo ruwan lokaci ɗaya babu wata alama ruwan kayan na lalacewa. Matanku sun shanya gari na abinci, in an yi zubo muku da ruwan girshi garin lalacewa zai yi. Yana yiwa kuma ɗan da ka haifa jariri an aje shi ƙarƙashin itaciya kowace, yana yiwa in an yi ruwan lokaci guda ya zama da jaririn yana iya mutuwa na ruwan da sun ka zubo mishi. Don haka sai an ka shirya muku hadari don ya sanar da ku cewa za a yi muku alkhairi na ruwan sama, ku kwashe duk abin da ka lalacewa ku ɗauke shi. An ka shirya hadari, cikin hadari an ka yi shi baƙin irin don masu idanu cikin ku su gani su ɗau mataki. Abin nan kuma an ka dinga yin walƙiya don masu sakaci cikin ku su ɗan ji tsoro su kama jikinsu don dai kan ku yi hasara. An ka shirya kuma tsawa don dai a nuna muku wani ka cika karambani, tashi in yi muku rahama ruwa. Kamar haka an ka faɗa muku. Ka gani wanda bai jin cida kurma ne, bai jin dindindindindin, balle ya kwashe kaya ne, sai an kai mai hadari baki don ya gani, ya Kwashe kayan shi. Wani kuma an kai mai walƙiya don ya gani. Akwai wanda bai ji bai gani, shi kuma sai an ka turo mai iskan hadari. A bai ji bai gani. To ya yi ci da yana ji tun da bai ji, an yi walƙiya yana gani. To akwai abin da ake ce ma da turanci feeling. Akwai abin da ko ba ka ji ba ka gani, za ka dinga ji ne a zuciya. Don haka sai an kayo iska mai libibi kafin ruwa. Wannan iska mai libibi yana sa sai ya ji cewa akwai wani canji, sai ya kama lalabe-lalabe don a kai shi ɗaki. An gane hikimar Allah ko? Sannan in ruwan za su zo, za su fara zuwa yaryar tukuna da ake ce mai yayyafi, saboda su ƙara tunatar da wawa wanda yake tashi. A san da gaske ake. Ba dole sai an yi mana haka ba, amma an yi mana cikin rahama ta Allah don mu bauta mai. Bayan yayyahin nan yaryar, in ana son a zubo da manyan ruwan, ba gaba ɗaya za a zubo su ba, za a fara jefo su tap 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 da ɗan ƙarfi-ƙarfi. To yanzu kan mutum an ce mai "Mind yourself", wallahi an ce mai "You should be careful." Dole ya tashi yanzu, kan bai tashi ba ya san abin da zai faru, an nan an yanke mai da hanzari. To daga wannan shi kenan sai a zubo muku ruwan sama. Wani sai ya gama bacci ne ɗaka ɗaki cikin ɗaki, zafi ya tahi, sanyi riɓiɓi, ya yi bacci na ƙwarai, da sahiya ta waye to ya tsaye shi, wallahi ruwan nan jiya sai mana ɓanna. To ya yi ma ɓanna, karama mana. Sai ce bayan ruwan ya sauka kuma, wa akhraja bihi, dalilin zubo muku da ruwa sai Allah ya tsira abin nan mina thamarat, daga ya itace. Ku diba wani iko na Allah, ruwan sama na damina ba lokaci guda ake yin su ba. Za a fara ruwan farko da muke ce ma heshi, don wanda muke ce mana tohon geza, don me? Don manoma su te su yi gyaran gonannakinsu, inda adda itace su sassabe, inda ka buƙatar konewa, inda taki ya tare a zube shi. Sai an fara yin ruwan farko kamar yadda an kai mana shekaran jiya. Don me? Don a gwada ma manoma a shirya, wanda bai da iri ya bido, wanda bai da gona ta yi biɗi kira'i, wanda ke son ya sassabe ya gyara. Wallahi an sagarta mu da yawa. Bayan wannan in kuma ya kai ciki damina ta zo ga dangadan, fa akhraja bihi min ath-thamarat, sai 'ya'yan itace su fito. In sun ka fito suka girma, a yi ta renonsu, a yi ta ba su ruwa, a yi ta ruwa yau da gobe, yau da gobe, har can ƙarshe su ba da abincinsu. In mangoro ne ya ba da ɗiya ne, in gwaba ce, in kashiyu, in rogo ne ya fitar da saiwa ne ƙasa da doya, in hatsi ne can sama ya fitar zangarku nashi, ya yi bununi, ya yi wannan, ya yi wannan, har a kai ga lokacin da za a nuna muku to ka zo ka girbe, lokaci ya yi. Allah ya gama nashi aiki. Na'am. Wasakhara lakumul fulk, kuma ya hore muku a jirganya. Da abin da mun ka sani jirgi na giginya ko na goreba wanda ke tangal-tangal ɗin nan, da shi muke shiga muna kamun kifi ko muna tsallakewa. Daga baya Allah ya ƙara mana ilimi don mu ji sauƙi, ya yi mana tabo-tabo, katakai wanda ake harhaɗawa, wanda yake ya yi wancan ɗiba kaya da mutane da yawa. Har dai yanzu an ka dawo an ka yi mana carbon wanda zai ɗauki abin nan mutum nawa akwai Kwantagora? Ba ku sani ba? In Allah ya da gobe yana ta wa mana muku ko nawa. Wannan ya nuna ba ku abutaka da masu census. Ai ana amfani da 'yan census don su haɗa mu su dinga ƙiyasta abin da akwai. Ba lalle ne ka ba da accurate na number ɗin ba, amma dai ya kamata a ce kun san ko nawa ne mutanen Kwantagora. Yanzu haka kuna ya ɗauka an kai miliyan 5. Ina ba ku ko rabin miliyan 5 ba. Ai da yawa ka ganin gari ka ɗauka miliyoyi a ciki, yan dubai na a ciki. Dibi unguwarku.
Faɗin wurin nan gidanka na kai ɗaya, to ku nawa na? Ku bakwai, maƙotan ku ku uku, shi ko mai bi mai su shidda. To kafin a samu 1000 ai banna. Saboda haka Ubangiji ya caccanza yanzu ya zama a jirgi guda yana iya ɗaukar mutum 10,000. Akwai wani malaminmu lokacin da na je Masar shekara 7 ɗin nan, ba na yanzu ba. Na samu labarin wani malaminmu da ya tafi da matar shi umara, cikin manyan malaman sunna, lecturer ne a Madina kuma da Cairo. Suna jirgin yana da hawa-hawa ƙasa, don mota hawa-hawa sama gare ta, to jirgin ruwa shi ko ƙasa ne ake mai hawa-hawa, sai ya zama na ana ta sauka, ana ta sauka. To can ƙasan nan cikin ruwa ana iya samun abin nan wani wuri wanda mutum 5,000 a akwai wurin. To sai an kai sanarwa cewa jirgi ya samu matsala, nocewa zai. Don haka ana son su za kowa ya taso ya fito tun jirgin bai noce ba. Sheik sai ya taso ya riƙa mata hannun mata ce, ta ce ban sa hijab ba, tana tare da jikinta haka babu hijab. Ya ce mata ai uzuri na, koda da siket ɗinta ta taso dai rayuwarta ta hita. Ta ce rayuwar duniya in ba mijinta ba babu wanda ya taɓa ganin al'aurata. Don haka abin da take roƙon shi ya yahe mata, amma shi ya yi sauri ya fita. Amma ita kam in ba hijabin ga ta hita da shi ba, wallahi ba ta zuwa wani ya ga al'aurata. Ya yi fashe da kuka tan matsa mai da ya fita, ita kuma Allah ya mata rasuwa. Wasu akwai imani sosai, Allah shi mata rahama. Shi kuma ya gaza yin aure saboda tausaya ma ita waccan mata. Wallahu a'lam. Saboda haka Allah ya hore muku jirgi ko kuma jirganya domin sauƙaƙa muku tahiya cikin ruwa, tunda mota ba ta bi wurin nan. Na biyu.